To fa ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu shahararren mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara ya saki wata waƙa mai zafi wadda ya maida ma 'yan ƙasar Nijar martani. Ita dai wannan waƙa ya yi ma shugaban ƙasar Nijar ne, wadda ya sa mata Janaral Tchiani mai bakin kare. Idan ba ku manta ba, a cikin satin nan ne dai wata waƙa ta ɓulla a kafafen sada zumunta, inda wannan waƙar ta karaɗe ko ina da ko ina, inda aka samu ɗaya daga cikin sojojin Nijar ya wata waƙa mai zafi, inda ya ce ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mai bakin kare. To dalilin da ya sa mawaƙin siyasa shi ma ya maida wannan martani, inda ya ce lalle ba shine mai bakin kare ba, lalle shugaban sojojin Nijar shine mai bakin kare. Ita dai wannan sabuwar waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saka, lalle ta ba mutane mamaki, inda suke ganin cewar ya za a yi a ce mawaƙi ya dinga faɗa da gwamnati, baya jin tsoron kamu kuma bai jin tsoron ɗauri, kuma musamman ma irin gwamnati a ce gwamnatin soja, ba ma irin gwamnatin demokaradiyya ba. Domin idan ita gwamnatin demokaradiyya ne, kana da dama, kana da ikon ka faɗi albarkacin bakinka, amma ita gwamnatin soja baka da wannan iko. Da zaran ma ka fito kai magana wadda bata dace ba, take yanke sojoji za su iya kama ka su hukunta ka, in ma harbewa ne su harbe ka ba tare da an je kotu ba. Domin ita wannan mulkin soja shi ba zaɓen shi aka yi ba, shine ya zaɓi kanshi da kanshi. Duk da dai wasu suna ganin cewar ai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ga cewar ai wanda ya yi mawaƙar ɗan ƙasar Nijar ne, ba Najeriya yake ba, to dalilin da yasa ya saki wannan waƙa. Amma ana ganin cewar lalle da ɗan ƙasar Nijar ne shi Rara, ko kuma yana zaune a ƙasar Nijar ne, bai isa ya saki wannan sabuwar waƙa ba. Ita dai wannan rigima ta samo asali ne tsakanin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da shugaban ƙasar Nijar, tun lokacin da shugaban ƙasar Nijar ya fito kwanakin baya, inda ya fito ya sauƙi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To shi kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle idan ka kuskura ka zagi Bola Ahmed Tinubu ko kuma ka zagi wani na cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, to lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai zai taɓa ɗaga ma kafa ba. Amma yau in ya Dauda Kahutu Rarara ya ga dama, zaka zagi uwan shi, ka zagi uban shi, amma ba zai taɓa fitowa mai da maka martani ba. To amma in har ka taɓa shugaban ƙasa, to lalle duk girman ka sai ya taɓa mutuncin ka. Idan ba ku manta ba, shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, a wannan lokaci akwai lokacin da 'yan majalisa suka yunkurin za su tsige Muhammadu Buhari, inda wannan lokacin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya waƙa ya ce 'yan majalisa ƙarya suke kuma ba su isa ba, za su tsige shi ba. To ka gani kenan, 'yan majalisa kenan, to ba da wata wani banda wanda kuma 'yan majalisa an san suna da ƙarfin ikon da za su iya tsige shugaban ƙasa kuma ya ɗigu kuma sanar duk wanda suka ga dama, su suke da wannan ƙarfin iko. To tunda kaga ko mawaƙin siyasa ya fito ya zagi 'yan majalisa, to kaga kowane irin mulki kake yi, ba mulkin soja ba, in akwai mulkin da ya fi na soja, to lalle fa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara in dai haka taɓa ɓangaren shi, to lalle zai taɓa ka, domin shi mawaƙi ne mara tsoro, ko ba a taɓa samun wani gawurtaccen mawaƙi a Najeriya ba kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba. Domin duk irin waɗannan mawaƙan su ne Ziru Sarkin Waƙa, Sa'ala, su Nura M Ino, Suwaye da sauransu, za ka ga da sun fito sun yi waƙa, wani lokaci za ga habaici kawai mutum zai yi, sai ka ji an ce gwamnati ta kama shi ta kashe gidan yari, inda za a je a karɓo belin shi da ƙyar. To shi kuma wannan mawaƙi saboda ya gawurta, ko gurin 'yan sanda ba taɓa kai shi ba, kullum sai dai a yi mishi barazana, ko da an kai shi kotu shi baya yiwuwa a kama shi kamar yadda ake kama sauran mawaƙa, domin yana da uwa a gindin murhu. Kaga babu yadda za a iya ci tuwon shi gaya. Ko da an je kotu sai dai ya tuya lauyoyin shi, inda za a je a yi ta shari'a amma ta banza. Shi dai yana gida yana harkokin shi, kuma shi bai taɓa zuwa kotu ba. Kuma ko da alƙali an ce ba da dama a kawo mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, sai ka ce ka ina, ba zai ba da dama a kamo shi ba, in ya dai zuwa kotu kawai a rabu da shi, ko kuma shari'an ku haƙura. Domin in ba ku manta ba, a shekarun ba an taɓa kai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ƙara, inda ake bin shi kira wani ya kira da cewa yana bin shi kuɗi kimanin da kuɗin da suka kai kimanin miliyan 10, wanda ya sai waya a hannun wannan bawan Allah, inda aka dinga tafka shari'a da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Ko kafin a kai mishi ma takardar sammaci, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle mai kuɗin ya ji ya same shi baka da baka domin ya bashi wannan kuɗi, amma inda ya biris da wannan magana, ganin cewa ko da an je kotu ko gurin 'yan sanda ko gurin sojoji ko gurin 'yan manga, ba wani abu da za a iya mishi. To dalilin da yasa ya ƙi biyan wannan bashi, inda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara haka aka dinga gwamnati shari'a, a ƙarshe dai kuma wannan bashi bai biya shi ba, dole ɗan kasuwan nan yana ji yana gani ya haƙura. To shi yasa kaga yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana ganin cewa ko da shugaban Ƙasar Nijar ya aiko Najeriya na a kama shi, lalle ya san shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba zai taɓa bari ba. Kuma ana tunanin duk wani ma soja da zai kuskuren cewa ya zo ƙasar nan, lalle akwai manyan sojoji wanda za su iya tunkare shi su harbe shi, domin dama ana ganin gwamnatin su haramtaccen gwamnati ne, kuma sannan a ce su je za su zo nan ƙasar su kama ne, kaga wannan bai taɓa yiwuwa ba. Duk da dai shi shugaban ƙasar Nijar ɗin dama kwanan nan ya ce ya haramta jin duk wata waƙa ta Rarara da yake yi, sannan kuma Alhikima shi ma an hana shi tallan magani a ƙasar Nijar. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. To alhamdulillahi, akwai ɗan sako da nake son ya isar, wanda kuma muna son duka al'ummar mu ta Nijar su ba da gudunmawa a yaɗa wannan saƙon ya samu ya kai da kunnen kowa. Da farko dai zan yi magana abin da ya danganci hanyoyin da labarai na ƙarya suke hitowa ana ta yaɗawa cikin al'ummar mu ta Nijar. Sa'an nan abu na biyu kuma zan sake magana abin da ya danganci wasu mutane da ke cikin yanar gizo-gizo wanda ba su gane yadda wasu al'amurka ke tahiya ba, suna ta ba da gudunmawa da taimako da ƴan ta'adda, suna ta yi musu, suna ta ba su gudunmawa, suna buɗe musu hanyoyi wanda suke ta yin ta'addanci, suke ɓanna cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka ne muke son wanga saƙon duk wanda ya same shi ya yi ƙoƙarin ya tura ya kai da dukkanin illahirin al'ummar mu ta Nijar baki ɗaya. Abin da nake so mutane ku gane, cikin ƙasar mu ta Nijar akwai wasu ƴan Nijar waɗanda ke ƙasashen waje. Ba mu cewa duka waɗanda ke ƙasashen waje, saboda akwai mutanen da ke cikin ƙasashen waje, amma mutane ne waɗanda hankalinsu yana gida kuma suna kishin ƙasar mu. Akwai waɗansu kuma waɗanda suna ƙasashen waje wanda na san su, mun san su, kuma su sun san mun san su, kuma duk shirin da suke na ƙarya, na yaɗa ƙarya, sun san mun sani, saboda duk waɗannan hanyoyi mun yi zama ciki, amma Allah da ikonsa ya sa mun tuba mun bari. Saboda haka ne muke son mu ƙara yaɗa ma al'ummarmu waɗanda ba su gane ba su ma su gane, domin mu kiyaye kan mu je mu cika mu maƙiyan ƙasar mu gurin su na tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. Dan shi ne na ɗauki, na ce yau zan yi fitowa in yi magana in ƙara ma waye ma al'ummar mu da kai dangance da masu ba da labarai. Mutane ne waɗanda ke ƙasashen waje, ba su komi duk sahiya ta Allah sai a je a shirya ƙarya a tsara, a rubutance ake yin ta. In an ka shirya, sa'an nan kuma a zo a nemi waɗansu mutane ana ba su kuɗi su karanta da Hausa da Zabarmanci da dukkanin yaren da sun ka san al'ummar mu ta Nijar suna yi, sai a ba da wannan ƙaryar ana karantawa don a juya ma ƴan Nijar tunani don su samu su cimma burinsu na tada rikici cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuma idan sun kai zo labari, sai a ce to ga inda labarin ya fito wajen majiya mai ƙarfi cikin su wane ko wajen ma'aikata kaza. Kuma wannan shi kuma ana yin haka ne don a kaɓaraka, a kawo rarrabuwar kawuna tsakankanin ma'aikata da duk wata ma'aikata da kuke gani cikin ƙasar mu ta Nijar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na san mutanen da ke zama su rubuta labari na ƙarya, wallahi, sa'an nan kuma su turo su ce a yaɗa, ba don kuma zan su ci burinsu. Abin da danganci kuma kan hare-hare da kuke gani da an kai hari sai su fito su yaɗa labarin ƙarya, kamar yadda kun ka gani kwanan da sun yi na cewa an yi asarar kaza, an yi asarar kaza. To inda nake son kowa ya maido hankalin shi ya gane da maƙaryata ne, kuma kamar mutane ne waɗanda sun ka shiga, sun ka ɗauki wagga hanya don su tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. Paske bai yiwuwa kana cikin wata ƙasa ba ma cikin ƙasar mu ta Nijar ba, sa'an nan a ce sojojinmu masu albarka sun samu gumurzu da ƴan ta'adda, kai daga can kai tsaye sai ka hito ka ce ai ga adadin mutanen da sun ka mutu. To abin da nake so duka kowane ɗan Nijar mai da hankalinki, wane na ya lisafa, wane na ya lisafa gawawwakin da an kace sun mutu, su sun ka samu labari.
Wani na yi wannan lissafi da wani lokaci ne su sun ka samu adadi? Paske bai yiwuwa, na sani wallahi bai yiwuwa a samu gumurzu da sojanmu, sa'an nan wani ɗan ta'adda ko wani ya tsaya ƙirga gawaki, bai yiwuwa. Duk ko ɗan ta'adda ne hito yake zai ba ku adadi, wallahi ƙarya yake, bai yiwuwa. Gwamnati ɗaya ce ke iya tsayawa, tunda ita ce Allah ya ba ƙarfi, ita ce Allah ya ba iko, ita ce ke iya tsayawa cikin kwanciyar hankali su tantance kuma su ba da labari sahiha wanda shi ne an na gaskiya, wanda kuma ɗan ƙasa duka za su yarda da shi. Amma kun ga suna da haɗin kai da manyan-manyan gidajen rediyo. Akwai ƴan jarida wanda wallahi tare suke. Duk abin da kuke ganin labaru gidajen rediyo, ƴan jarida ne wanda tare suke. Da an yi wani abu sai su tura mun ga labari, su tura ma wanga labari, a ƙara ma abin ƙarfi. Burin su kawai rikici ya tashi, a cakula tunanin al'umma. Su dai ƙasar ce suke son ta tarwatse, tun da suna ganin an hidda su bisa kan ƙaryar da zaluncin da suke suna yi al'ummar Nijar. Kenan al'ummar Nijar a kiyaye. A kiyaye kuma yayatawa da nanata labarai na ƙarya, kamar ya zamanto kai ma kana nan kana taimaka ma ƴan ta'adda ne. Kana nan kana taimaka ma ƴan ta'adda ne. Ƙarya ce wallahi, mutane ne wanda na sani ne, ba wai maganganu ne haka nake, wallahi na sani ne, suna shirya ne a ba mutane kuɗi a ce su karanta, kuma sai a ce an samu labari majiya mai ƙarfi. Kuma duka mutanen da kuke gani da su da ƴan ta'adda tare ne ake, tare ne ake. Ƴan ta'adda su ke ba su ma wasu labari, tare ne ake. Duk waɗannan ƴan ta'adda ne wanda ke cikin réseaux sociaux. Kenan mutane mu kiyaye da irin waɗannan mutane. Mutane ne wanda an sa su ne, an sa su ne don su kare rikici a tarwatsa ƙasa. Ba su da wani buri sai dai su ga wadda hanya da an ka ɗauko wadda za ta hidda ƙasar mu da al'ummar mu cikin wahala da ƙangi da muke ciki, sun tarwatsa shi. Burin su kenan. Magana ta biyu da nake son isar ita ce, mutanen da ke fitowa kuma sai su zo su ba da wani labari na cewa ga hanyoyin da ƴan ta'adda suke bi su tai su kai su yi wata cuta, ga wanda ke aiki tare da ɗan ta'adda, ga wanda ke kaza. To su ma suna nan suna illa cikin yanar gizo-gizo, ba su sani ba. Paske in ka fito ka ba da wani labari cikin yanar gizo-gizo, kamar ka ba ɗan ta'adda wasu sabin dubaru ne na ya sake waɗanga dubaru da yake yi domin kuna da labari. Don haka akwai lambobi wanda ita gwamnati ce ta hidda su. Kowane irin labari ka samu, ba wai saman yanar gizo-gizo ne za ka zo ka yaɗa. In akwai wanda kake shakku da shi, in akwai wanda kaga yake aiki tare da ƴan ta'adda, akwai lambobi da gwamnati ce ta aje su. Sai ka kiranya, ka ba da labari ko wani iri ne cikin sirri, ka taimaka ma gwamnati. Paske dole ne aiki gaba ɗaya ne za a yi. Mu ne idon gwamnati, mu ne komi, mu ne za mu taimaka musu don su samu su cika aikin da suke yi. Kaga idan kuka ɗauki lambar ƴan sanda, za ka ɗauka 83 83, wadda ta ƴan sanda ce. Duk abin da ka gani wanda baka gaida da shi ba, sai ka kiranya ka ba da labari, ba sai ka gai cikin yanar gizo-gizo ba. Fannin sojoji kuma, in ka buga 40 40, su ma za ka iya ba sojan Nijar labari duk abin da baka gaida shi ba, duk abin da baka gaida shi ba. Fannin jandarmomi kuma, in ka ɗauka ka sa 40, sai ka sa 0, ka ƙara 0. Duk za ku iya ba da labari wanda za ku taimaka ma sojojinmu don a samu a kwanciyar hankali. Gaske ina son mutane su sani, don kun ga waɗanda sojoji yau sun ɗauki hanyoyi na kiran duk wani mugu, duk wani ɗan ta'adda da ya ɗauki makami ya maido don a yi zaman lahiya, don su nuna ma duniya, don su nuna ma al'ummar Nijar cewa su sun zo ne domin gyara, sun zo ne domin tabbatar da zaman lahiya. Amma ba shi ba ne zai sawa kuma a ci gaba da sawa ido da abin da mutane suke yi ba. Kuma ƴan Nijar, insha Allah mu tashi tsaye da kanmu nan cikin ƙaramin lokaci, cikin ƙaramin lokaci, in Allah ya yarda za ku gani irin ƙoƙarin da sojoji za su yi. Wallahi mutum ko ƙarƙashin gadonsu ya shiga, in dai ɗan ta'adda ne, in dai bai tuba ba, wallahi bai da mafita, kuma sai an ga bayan shi. Don haka muna ƙara jaddadawa da duk wani mai wata lala aniya da yake da lala wani guri bisa kan ƙasarmu, wallahi ya bari, ya aje, ya bari tun sahiya ba ta waye mai ba, gaske babu inda zai kai mutane. Kun ga dai duka labarun da ake na ana ta fitowa na ƙarya ne. Mun san mutane kuma su sun san ni na sani, duka shiryawa ne suke. Sai a samu wani yana can ƙasashen waje Ba su aikin komi, suna nan zamne, gashi duk ya karkaɗe wadda ƙasar ɗiyan musoshi, ba su iya komi sai labarin ƙarya. Su rubuto su ba mutane kuɗi su ce ku karanta, su rubuto su yaɗa bisa cikin yanar gizo-gizo. Kina al'ummar mu ta Nijar a kiyaye. Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali da zaman lahiya. Waɗanda sojoji kuma da sun ka ɗauki wa hanya ta gyaran ƙasa, Allah shi kama musu, Allah kuma ya sa su ɗaga ƙasar mu su hidda ta daga cikin wannan kangi da muke. Duka wani mutum da ke da wata niyya ta mugunta da sheri, Allah ya mai da niyyar shi saman kansa. Allah ya ɗaga ƙasar mu Nijar, Allah ya ɗaga kuma CNSP baki ɗaya da mambobinta. Na gode. Ni Idrisa Maliki nake ce muku salamu alaikum.